Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, ya al'amura? Sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi liking, ya subscribe, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da jaridar Cryptopolitan, inda suka kawo labarin cewa Binance da Coinbase sun dakatar da conversion na USDC tun bayan fitowar labarin karyewar bankin Silicon Valley. Sai kuma nan inda Cryptopolitan in suka ƙara kawo labarin cewa 'yan majalisar wakilai a Amurka sun zauna da manya masu kula da harkoki na Silicon Valley Bank dangane da tattaunawa akan abin da ya jawo karyewar bankin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan ɗin suka kawo labarin cewa wani sanata a Amurka wanda ake kira da Elizabeth ya yi watsi da bayanai da aka bayyana dangane da bayanan da aka kawo dangane da karyewar banki na shi Silicon Valley. Sai kuma nan inda The Crypto Basic suka kawo labarin cewa an ƙara samun supporting kuma inda bayan faɗowar coin, inda bayan Bitcoins ya faɗo zuwa dala 19,000, aka samu sama da addresses 968,000 suka siya Bitcoin, sama da Bitcoins 474,000. Sai kuma nan inda The Crypto Basic ɗin suka kawo labarin cewa duk da shari'a da ake tsakanin Ripple da kuma hukumar Security and Exchange Commission, hakan bai hana coins na Ripple ya tashi ba tun bayan case ɗin da ake yi ma, tun bayan kai su ƙara kotu da aka yi ma, coins ɗin ya tashi ya yi up over 100%. Sai kuma nan inda The Crypto Basic ɗin suka kawo labarin cewa an yi burning na Shiba Inu, an ci gaba da babbaka Shiba Inu wuta, inda aka ƙona sama da Shiba Inu dubu miliyan 485 a transaction ɗaya. Sai kuma nan inda The Crypto Basic ɗin suka kawo labarin cewa Cardano founder ya yi farin ciki da samun ci gaba da aka yi a Indigos, inda hakan ya yi farin ciki, inda Indigos ɗin ya ba shi riba a cikin wata ɗaya. Sai kuma nan inda The Crypto Basic ɗin suka ƙara kawo labarin cewa NowNodes sun yi sharing na roadmap na haɗin gwiwa bayan ana gab da launching na shi Shibarium Network. Sai kuma nan inda The Crypt Media suka kawo labarin cewa coins na USDC ya faɗi zuwa senti 80 bayan fitowar bayanin da Circle suka yi dangane da karyewar bankin Silicon Valley. Sai kuma nan inda CoinGeek suka kawo labarin cewa bankin Silicon Valley ya bi bankin Silvergate, inda suke ganin cewa ko me zai faru gaba. Sai kuma nan inda U.Today ɗin suka kawo labarin cewa Cardano founder ya bayyana cewa stable coins su ne essential, inda su ne mafi mahimmanci na gano bitcoins da sauran coins. Sai kuma nan inda U.Today ɗin suka kawo labarin cewa wani wallet ya siya coins ɗin Shiba Inu wanda ya kai biliyan 542, inda suke ganin cewa wannan in zai sa coins ɗin ya yi recovery a wannan satin ko ba zai sa ba. Sai kuma nan inda U.Today ɗin suka kawo labarin cewa wannan babban masani kuma marubucin littafin Rich Dad and Poor Dad inda yake ganin cewa karyewar bankuna guda biyu na Silvergate da Silicon Valley na iya taɓa kasuwar cryptocurrency. Sai kuma nan inda Yuri ya yi ƙarin haske a kai. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa duk da inda suka kawo labarin cewa abin da ya faru a baya ba zai ƙara faruwa ba, abin da ya faru a kan coins na UST ba zai faru a kan wannan, ba zai faru a kan stable coins na USDC ba, inda suke ganin cewa coins na USDC ba zai je shi ƙasa, ba zai je shi zero ba. Sai kuma nan inda U.Today ɗin suka kawo labarin cewa wani CIO na Cyber Capital yana ganin cewa Solana blockchain ba shi da bare yi wani daraja, bare yi wani kima na wani dogon lokaci ba.
Sai kuma nan inda Olajide ya yi ƙarin haske a kai. Sai kuma nan inda U.Today ɗin suka kawo labarin cewa ko Ripple zai ci gaba da tashi idan Bitcoin ko Ethereum suka tashi, inda kowa ya sani Bitcoin shine yake jan ragamar kasuwan, inda tun a baya shi yake jan hakan, inda suke ganin cewa to ko motsawan shi zai sa Ripple ɗin ya ci gaba da tashi ko ba zai saka ba. Wannan analyst ne suke magana a kai. Sai kuma nan inda Cryptopolitan ɗin suka kawo labarin cewa Elon Musk ya ce zai siya bankin Silicon Valley, inda idan ya siya yake so ya creating na digital bank. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa babbar top VC investors wanda aka fi sani da Dokin Bank ta nuna fatan alherinta dangane da abin da ya faru da bankin Silicon Valley, inda take cewa kada mutane su damu dangane da abin da ya faru, su ci gaba da yin haƙuri, su riƙe USDC su, kar su damu da abin da ya faru. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka ci gaba, inda suka kawo labarin cewa tun bayan fitowar labarin karyewar babban bankin Silicon Valley da kuma yanayin kasuwar ya jawo farashi na Dogecoin ya yi ƙasa. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa kamfanin Circle ya fitar da sanarwar cewa ya bar adadin kuɗi na reserve wanda ya kai 3.3 billion a bankin Silicon Valley sakamakon karyewar bankin. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa Elon Musk ya yi ba'a a Twitter ga waɗanda suke adawa da harkar cryptocurrency bayan karyewar bankuna guda biyu ɗin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan ɗin suka kawo labarin cewa Shibarium Public Beta yanzu live ne, ko hakan zai sa Shiba Inu ya tashi, ko wannan zai iya kasancewa mai na da zai saka Shiba Inu ya tashi sosai sosai ko ba zai saka ba. Inda shi wannan public beta ɗin wani wannan ne wanda zai ba da dama ga developers su yi ƙirƙiri dApps da sauransu a kan network na shi Shiba Inu ɗin, wadda a yanzu haka an fara testing nashi. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa babban kamfani na zirga-zirga na traveling agency ya fitar da sanarwar cewa zai fara karɓan payment na cryptocurrency, inda wannan babban kamfani ne a Latin America wanda shine first traveling agency da ya fara karɓan hakan. Inda shi wannan babban kamfanin na traveling agency yana zai karɓa kuɗin ne, wanda babban kamfani ne wanda yana kula da harkokin abin da ya shafi kuɗin jirgi da ɗakuna na hotel-hotel da kuma ba da hayan motoci da suke a Latin America. Sai kuma nan inda Crypto Potato ɗin suka kawo labarin cewa manyan ƙasashen da suka fi karɓan cryptocurrency a Europe, daga cikinsu akwai Netherlands da Slovenia da Switzerland, wanda su ne ƙasashe wanda suka fi karɓan cryptocurrency sosai sosai a Europe. A nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya yi liking, ya subscribing, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Mun gode, sai an jima a cikin wani shirin, a huta lafiya.